Muna tare da Dr. Binta Usaini Umar, wace malama ce ita a kwalejin ilimi ta jihar Jigawa. Barka da zuwa wannan shirin.
Barka ka dai, Hajiya.
Yau wato yau abin da muke so mu tattauna shine wato irin mata da ke ko zama a gida ko suke kan doron ƙasa dai ba tare da neman ilimi kowane iri ba, da kuma su ɗan waye suke zaune a cikin al'umma. Shine muke so mu gani shin wane irin tasiri suke yi a cikin al'umma na gyara ko na ɓarna a tattare da al'umma da suke zaune tare da ita.
Ok, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar dai yadda wannan batu ya fito, da yake kuma buƙatar a fito da tasirin ita mace. Wala Allah uwa ce, wala Allah ya ce, wala Allah dai ƙanwa ce, mai dai tasiri wadda ta tasa ta kai wasu shekaru a cikin al'umma, wadda kuma ta samu ɗan giɓi ta fuskar ilimi ko kuma tarbiyya. To kafin mu shiga cikin bayani dangane da tasiri na ita mace a al'umma, za mu iya kallon mace a matsayin gabaki ɗaya mace duniya ce, Hajiya. Domin me? Domin ita mace ita ce wata halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ta kacokan ta zama masarrafi na samar da al'umma. Ita mace ita ce Allah ya mata halitta da take da salka ta ajiye ɗa a cikin cikinta. Take ɗauke da abincin da ɗa zai ci ya rayu, wanda ya fi komai muhimmanci. Ita ce take da tausasan hannayen da take rungumar ɗa ta riƙe shi har ya zamanto ya samu tausayi, ya sami karsashi na so da ƙauna ga al'umma. Ita ce wadda take da baya na musamman wanda take iya ɗaukar ɗa ta saka shi a bayanta, ta ɗaure shi ya ji cewar yana cikin tsaro da tsari kuma baya tare da wata fargaba a rayuwa ta duniya. To Hajiya, tun da Allah ya yi wa mace wannan baiwa, ya yi wa mace tarin baiwa da ni'imomi da hikimomi da ƙwarewa wurin tallafa a samu mutum na gari. To idan aka samu akasi, aka samu giɓi, mace ta kasance tana da rauni a addini, tana da rauni a ilimi na zamantakewa, tana da rauni a tarbiyya, tana da rauni a wasu abubuwa da ya kamata ta saita kanta da zuciyarta don taimaka a samu nagarta. To gaskiya tasirin da za ta haifar zai zamanto mai yawa, kuma za a sami naso na ɓarna, za a samu naso na ta'adi. Idan ba a yi hankali ba, to kuma za a samu gurɓacewa ta al'umma, Hajiya. Sosai sosai. Kamar misali Hajiya, idan muna so mu daɗa kallon wannan batu ta wata fuska, ta wani ɓangare, musamman na ɓangaren ilimi na halayyar ɗan adam. Shi ɗan adam yana da hali na halitta, yana da hali na ɗabi'a. To ala ayyi halin waɗannan halayyar guda biyu suna haɗuwa sai su yi tasiri cikin rayuwar mutum. Idan muka ɗauki wani al'amari wanda ake dubawa, kamar misali yana inda ake gane halayyar ɗan adam yanda ya bambanta daga wannan zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan, akwai mutanen da suke da tasiri a cikin mutane. Tasiri ta fuskar ƙarfa-ƙarfa a cikin ɗabi'arsu. Su ne ake kiransu da suna masu launin ja. A cikin wancan abu da nake so na yi bayani na ɓangaren wancan analysis ɗin kenan, na DISC analysis. Akwai mutanen da suke da tasiri ta fuskar harshensu, zantuttuka da kalamansu, da yanayin da suke da siyasar zance su ja hankalin mutane ta hanyar amfani da salo da hikima da dabaru da sauran abubuwa. Akwai kuma mutanen da su kuma suke da ɗabi'arsu ba ta ba su dama su iya kawo gyara. Kullum idan za su yi gyara ga mutum sai su kalli alaƙa. Akwai kuma mutanen da su kuma 'yan bin ƙwaƙƙwafi ne. A cikin halittarsu da ɗabi'arsu da halayyarsu, duk abin da suka ga ana yi sai sun kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Wato tun daga biri, tun daga menene ake ci har wutsiya. Yawwa, kin fahimce ni Hajiya. To kin gani tun da mata suna da su ma halitta ne na Allah, ba ka raba mace da ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori na ɗabi'a. Idan aka yi rashin sa'a, mace ba ilimi na addini kuma tarbiyyar ta yi rauni, to sai ya zamanto kuma tana da tasiri a cikin iyali. Ana samu.
To in aka samu ta yi tasiri cikin iyali, tunda ilimin nan nata yana da, iliminta yana da ƙaranci, tarbiyyarta tana da ƙaranci, al'amuranta na rayuwa suna da ƙaranci, ba ta iya seta daidai da rashin daidai, amma sai ta tsinci kanta da tasiri. Ai Hajiya, muna tare.
Muna tare, muna tare.
Kin ga kamar al'adar mu ta Bahaushe, mafi akasari ya mace babba ana ba ta girma, ana ba danƙa al'amarin ƙannenta maza a hannunta.
A hannun.
To idan kuma ita macen da tana da wannan tasirin da wannan girman da darajar a cikin familin da ta tashi, iyalin gaba ɗaya, iyayen ma suna karɓar zancenta, ‘ya'yan suna karɓa, ‘yan uwanta suna karɓa, sai ya zamanto kuma ita ta rasa addini ko ta rasa ilimi mai ƙarfi na addini, ko kuma tana da raunin tarbiyya, ko kuma son zuciya da ko wani hali na ƙyashi mara kyau ya zo ya dabaibaye ta. Domin shi ilimi sai ta tunani yake. Ita kuma tarbiyya ita take jagoranci da tunani mai kyau. To aka rasa wannan, wancan tasirin zai bar gidanta ne sai ya je ya shafi wa'yancan gidajen. Daman zai yi uwa ya makarɓiya, Hajiya, a cikin gidansu. Sannan kuma ya yi uwa ya makarɓiya a cikin al'amarin da ya shafi iyalin ‘yan uwanta. Ya zo ya yi uwa ya makarɓiya a kan abin da ya shafi nata ‘ya'yan. Ya yi uwa ya makarɓiya, ya yi ta bibiya yana da su a cikin rayuwa. Don haka jahilcin ba zai tsaya a kanta ba. Ba zai tsaya a kanta ba, Hajiya.
A tabbas.
Kin gani zai shiga gidaje. Sannan rashin ilimin zai shiga gidaje. To shi yasa ai mutane duk sun haƙaƙe cewa idan aka ba mace ɗaya ilimi, an baiwa duniya. Idan mace ɗaya ta samu tarbiyya, za ka ga kamar tana wahala, saboda ta san abin da take tana yi ne don Allah, tana yi ne domin al'umma, tana yi ne domin jama'a, tana yi ne domin gyara. To sai ka ga tarbiyyar mace ɗaya, mace mai tarbiyya guda ɗaya ta gyara gari, ta gyara yanki, ta gyara al'umma, ta gyara duniya baki ɗaya. To yanzu kuma misali idan launin ta ba ja ba ne ba, sai aka samu mai kaifin zance ce, mai hikima, mai iya kissa da kisisina, amma kuma babu ilimi, babu tarbiyya, Hajiya. To kin ga waccan baiwar tata ba za a sa ta a ina ba?
Ba za a sa ta a gurin ɓangaren tarbiyyar Al'umma ba.
al'umma ba. Saboda da zancen nata ne za ta canza tunanin mutum.
Tunani sosai.
Da hikimar tata ce za ta saita abu.
Za ta saita.
To amma kuma babu ilimin da zai mata jagora, ballantana ta gane baiwar da Allah ya yi mata, ballantana kuma ta amfanar. To kin ga shi yasa mafi akasari ilimin ƴa mace da tarbiyyar da ake ba 'ya'ya mata take da wahala, kuma take da ƙarfi, sannan take da tasiri. Kuma wani ikon Allah, idan Allah ya sa ya sauwaƙe wa mutum, sai kaga ta fi sauƙi. To sai kuma mu duba ɓangaren launin masu launi na koraye.
Wato launi-launi ne dai matan, kuma kowanne yana tafe da hali da ɗabi'a.
Yawwa Hajjaju, kin fahimci cewar kowane launi yana tafiya da hali.
Ɗabi'a.
To tunda mun yi launin jajaye kuma mun yi launi na ruwan ɗorawa, su ne ban faɗa musu sunansu ba. Ruwan ɗorawa su ne masu kaifin magana, su ne masu iya zance. Sai ki ga namiji ya fita yana fara'a, amma idan ya samu tasiri na irin wannan mata, idan ya tashi dawowa sai ki ga kamar an aiko masa da labarin mutuwa. Ya haɗa girar sama da ta ƙasa saboda irin kalaman da aka gaya masa. Ko kuma kin rabu da shi lami lafiya, yana shiga ɗakin wance, kafin ya fito sai ki ga an canza lamari. Ko kuma ya je garinsu ko ya je wajen wata ‘yar uwarsa, kafin a ce ya dawo, ya dawo labarin da ba a yi shi ba, ba a san da shi ba. Kuma babu wani abu da yake ya shafe shi. Su irin wa'annan matan idan ba addini, ba ilimi na addini nake nufi, kuma babu ilimi na rayuwa, sannan babu tarbiyya wadda take tantance ka zama mai gaskiya da riƙon amana kamar zancen da muka yi ɗazu, to sai ya zamana an yi amfani da wannan baiwar ta zance a kaikaice, sai kiga sun yi tasiri. A irinsu ne ake samun yaransu su zamanto masu zance, masu ɗaukar magana, masu annamimanci, masu gulma, masu haɗa tarzoma. Ire-irensu ne in ba a samu seti ba za ki ga abin har ya tafi a zamanance ma a midiya. Ki ga an ƙirƙiri labarin da ba a yi shi ba, ba a san wanda ya san shi ba, amma an yayata shi. Zai iya haifar da fitina a gari, zai iya haifar da fitina a jiha, zai iya haifar da fitina a ƙasa. To sai kuma launi na ukun da na so na fara magana ne na dawo ba. To su kuma su ne masu launin kore. Kin san shi launin kore yana da wani ban sha'awa a cikin sauran launuka.
Launi ne wanda yake kamar yabanya ce. Lokacin da ta fara girma, ta bunƙasa, ta kusa isa girbi, waje zai yi kore shar. To su ma matan da suke da wannan launin, ɗabi'arsu ita ce su ba sa so su taɓa alaƙa da dangantaka. Su ma suna yin tasiri. Idan ba ilimi, ita mai ilimi ita ce wadda idan ta ga an yi ba daidai ba, ko da alaƙar da dangantaka, sai ta san yadda za ta gyara al'amari. To in aka rasa ilimin, a dabarance, a fakaice.
A fakaice, a dabarance.
To in aka rasa ilimin, aka rasa tarbiyyar, sai ya zamana kuma waccan halayyar ta sa an zo an zauna sharaf. Daman ba a so a taɓa wa mutum zuciya. Ko me ɗa yayi daidai ne, ko me ɗan uwa yayi daidai ne, ko me miji yayi daidai ne. Saboda ai shi miji da yake a matsayinsa na jagora, ai ana so mace ta zamanto tana taimaka masa, ita 'yar agaji ce. Shi ne dai jagora, shi ne mai ɗaukar lamarin gida, shi ne mai yin komai, amma mace ta gari wadda take da ilimi da kuma tarbiyya ita ce take saita masa wasu al'amuran domin abubuwa na masa yawa. Kuma Allahn da ya halicce mu bai ce namiji ya haifi ɗa namiji, ya haifi 'ya'ya ba, ya rayuwa da su, ya ba su tarbiyya shi kaɗai ba. Kuma bai ce 'ya mace, uwa mace ta zo ta haifi 'ya'ya ta ba da tarbiyya ba. Sai ya sallaka cewa duka abubuwan da za a samu na daga 'ya'yaye za a same su ne ta hanyar haɗuwar mace da namijin. Idan aka same su kuma su ne za su haɗu su ba da tarbiyya. To idan aka samu wancan launin ya yi tasiri a cikin rayuwar macen da ba ta da ilimi kuma ba ta da tarbiyya, sai ya zamanto an zamanto kuma an kwanta. Ba a motsa ba. Ɗan da yake da karsashi shi ma sai a kashe mai zuciya. To kin ga wannan shi ma wani tasiri ne a kaikaice. Ba sai da zance ba ko da baki ko da aiki ko da wasu abubuwa ɗan adam yake sauya mutum ta hanyar ɗabi'a da tarbiyya da tasiri, in ma dai direct ko kuma indirect. To sai kuma launi na uku, wato su ne masu launin shuɗi a cikin mata, wanda su ma idan aka yi rashin tarbiyya aka samu akasi, ilimin bai je ya zo ba, ya zama ƙaramin sani, to su ma ana iya samun akasi, rayuwar ta yi tasiri a cikin al'umma kuma a samu matsala. Kamar misali, su suna son su ga an yi komai daidai. Daidai kuma sai Allah.
Sai Allah.
Saboda a cikin dukkanin al'amari za ki ga idan aka tafi aka miƙe ba a tsaya a tsakiya ba, to akwai wahala. Amma idan aka tafi aka seseta a ɗan tsaka-tsakiya, to abin ya tafi, ya fi tafiya daidai. To su 'yan shuɗi su ne za ki ga irin su ko da a ce takarda suka gani, in suka karanta sai sun maimaita, sai sun kuma, sai sun tisa, tun suna ganin daidai sai sun ga wani ba daidai ba. Kuma wasu lokutan za ki ga cewar su ne waɗanda ko al'amari ne ya haɗo ku da su a cikin al'amarin aiki, abin baya tafiya yadda ya kamata. To a ɓangare da nake so na jawo hankalinmu mu fahimta cewa dukkanin waɗannan ɗabi'u tunda suna da alaƙa ta kurkusa da alaƙa ta kurkusa da halayya da ɗabi'a ta ɗan adam, to lallai suna da wani naso idan aka samu ilimi kuma aka samu tarbiyya a cikin rayuwar bil'adama. Mata dai na sake maimaitawa, mu ne duniya, kuma tasirin yana da yawa a cikin rayuwar al'umma. Masha Allah.
To madalla. Muna cikin gabatar da wannan shirin a.